Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri. Shiri da za mu karanci rayuwar manyan jagorori na rundunar musulunci, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 11 bayan hijira, al'ummar musulmi sun shiga cikin babbar jarrabawa. Wasu mutane suka yi ridda suka bar addinin musulunci, amma cikin shiryar Allah ta hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya haɗa kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ne kuma aka fara faɗaɗa daular musulunci, faɗaɗar daula irin wanda tarihi bata taɓa ganin irin shi ba. A wannan lokacin akwai manyan dauloli guda biyu a duniya: daular Rumawa, wanda ta haɗe yankin ƙasashen Syria, Palestine, Egypt, Turkiyya da duk wannan yankin. Wannan daula ce ta Kiristoci. Ta gabar kuwa akwai daular Farisa, tun daga yankin Iraq da Iran zuwa can cikin Asiya ta tsakiya, ita kuma daula ce da suke bautar wuta. Waɗannan manyan dauloli sun kasance cikin yaƙan juna na shekaru da yawa. Rundunar sojojinsu sun fara ƙasa, da yawa daga cikin al'ummarsu kuwa, wato Yahudawa da Kiristoci da sauransu, suna cikin uƙuba na mulkin kama karya. Daga shekara na 12 bayan hijira, wata runduna 'yar ƙarama wanda ko makamai na kirki ba su da shi, kuma ba wasu horarrun sojoji ba ne, amma zuciyarsu cike yake da imani da taƙawa, suka fita yaɗa kalmar Allah. Gaba ɗaya adadinsu baya wuce mutum 20,000 zuwa 40,000. Da farko yankin Larabawa aka fara daidaitawa, sai kuma bayan shi cikin jagoranci irin na gwarazan jagorori irin su Khalid bin Walid aka fara faɗaɗa daular musulunci ta hanyar cin irin su ƙasar Iraq da yaƙi, kuma wasu manyan nasarori da suka buɗe ƙofa zuwa daular Farisa da kanta. Ta yamma kuwa, bayan yaƙin Yarmouk a shekara ta 15 bayan hijira, aka buɗe gabashin daular Rum, wato yankin ƙasashen Syria da Palestine a yanzu. Zuwa shekara ta 20 bayan hijira, Amr ibn As ya ci galaba a kan ƙasar Misra. Zuwa shekara ta 40 bayan hijira kuwa, a ƙarshen mulkin kalifofi guda huɗu, dukkan daular Farisa ta rushe bayan manyan yaƙuna irin su Qadisiyya, wanda ya sa dukkan ƙasar cikin daular musulunci. A ƙasa da shekara 30, taswirar duniya gaba ɗaya ta canza daga yankin Larabawa, daular musulunci ta yaɗu yamma har zuwa ƙasashen Afirka ta Arewa. A gabar kuwa kusan dukkan daular Farisa ta rushe, wanda wannan canji ne cikin imani da taƙawa da tsoron Allah da kuma tausayawa mutanen da aka ci da yaƙi ba tare da musguna musu ba. Dukkan wannan yaƙuƙunan ba sun yi ba ne saboda son duniya da mulki, sai dai saboda su yaɗa addinin Allah da kuma adalci a ban ƙasa. Hasali ma ƙasashe da yawa sun miƙa wuya ne ba tare da an yi yaƙi ba saboda tsirar da kansu daga mulkin kama karya. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, idan muna jin ƙishi da gajiya, mu tuna magabata wanda cikin ƙunci da wahalhalu suka miƙa yardarsu ga Allah, suka yaɗa addinin Allah. Haƙurinsu da kuma haɗin kai da imaninsu da Allah ya sa abun da a zahiri ba zai yiwu ba amma ya yiwu, wanda yake nuna mana nasara kullum daga Allah take. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum.